Jihar Zamfara fa gaba ɗaya, jihar Zamfara, shi Matawallen Maradun shi kaɗai ne ɗan siyasar da ya fito ya ce ya rantse da Allah ba yi da alaƙa da 'yan ta'adda.
Ɗan Zamfara wanda ya ce yana son a kawo ƙarshen tsaro, ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya ban lamuni ko na saka ɗaya. Yana so tun daga Janar Ali Gusau har ƙasa kowa ya faɗa.
Tambayar ka muke yi, tunda ka ce Bashari ba dan ta'adda bane, tsohon gwamna bai da sa hannu. To tambayar ka muke yi, gare ka an ka an so su koko gare? Kuma ban ce Matawalle ana kai mai kuɗi, amma na ce mu mun kashe barayi, ya kai su gidan gwamnati, kuma ya ba su wurin zama, kuma bai anshi bindigoginsu, kuma dabbobinsu kuma suna daji.
To fa, lamarin siyasar Najeriya na ci gaba da ɗaukar sabon salo tsakanin malaman addini, 'yan siyasa, har ma da 'yan bindigar daji. Kowa ke da gaskiya akan wannan fage tsakanin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da malamin addini Sheikh Murtala Bello Asada, har ma da tsohon aminin Bello Turji Musa Kamarawa.
Najeriya ai tana da alaƙa da 'yan ta'adda. Tana da alaƙa, domin me yasa na ce tana da alaƙa? Lokacin da aka sace 'yan mata a Kebbi, suwa suka anso su? A jihar Zamfara fa gaba ɗaya, jihar Zamfara, shi Matawallen Maradun shi kaɗai ne ɗan siyasar da ya fito ya ce ya rantse da Allah ba yi da alaƙa da 'yan ta'adda, baya ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Ya ce wannan ta'addancin da ake yi a jihar Zamfara na kashe al'umma da ta'addanci da ake yi, ya ce idan yana da hannu a kisan al'umman jihar Zamfara, idan yana da hannu a ta'addancin da ake yi a jihar Zamfara, Allah ya haramta mai abin da yake nema duniya da lahira. Kuma bayan ya faɗi haka ya kira, ya ce 'yan siyasar jihar Zamfara, yana kira kowa ya fito ya yi irin wannan tsinuwar da la'antar da ya yi. Mutane nawa ne, 'yan siyasa nawa ne muka gani daga jihar Zamfara sun fito sun yi wannan? Ai ya kamata a samu waɗanda suke 'yan siyasa manya waɗanda ake zargi a jihar Zamfaran su ma su fito su yi irin wannan, wato ainihin rantsuwa da bayyanta kai da shi Matawallen Maradun ya yi. Saboda haka ni abin da nake ɗauka cewa akwai wasu waɗanda suke so su yi amfani da wata dama da suke da shi na ƙiyayya su ɓata ma ministan tsaro suna. Akwai waɗanda suke so ko ake amfani da su su yi kira ko su ja hankali domin a rushe wannan mukamin da shi minista yake da shi. Amma mutumin da ya fito ya nuna cewa ba yi da alaƙa da 'yan ta'adda, idan aka ce alaƙa, mutane ba sa ganewa, alaƙa iri daban-daban ne. Idan muka ce yau, kamar yadda shi Matawallen Maradun ɗin ya fito ya faɗi, ya ce ba yi da alaƙa da 'yan ta'adda, ma'ana alaƙa ta sa su ta'addanci, alaƙa ta sa su ta'addanci. Amma ai akwai yanzu hatta gwamnatin Najeriya ai tana da alaƙa da 'yan ta'adda, tana da alaƙa. Domin me yasa na ce tana da alaƙa? Lokacin da aka sace 'yan mata a Kebbi, suwa suka anso su? Ai wasu jami'an gwamnati ne suka anso su. Me aka yi? Dialogue aka yi tsakanin gwamnati da 'yan ta'addan. Kun ga suna da alaƙa, to amma alaƙa ta me? Alaƙa ta sa su su yi ta'addanci? To kaga anan shine magana take. Dr. Ahmad Gumi yana da alaƙa da 'yan ta'adda, amma kai duk rashin tsoron Allah ka ba za ka ce alaƙar da Dr. Ahmad Gumi yake da ita da 'yan ta'adda alaƙa ce na ya sa su su yi ta'addanci ba, ko ya sa su su kashe al'umma, ko su farma al'umma. Malam Asadus Sunnah da ke nan Kaduna yana da alaƙa da 'yan ta'adda na daji. Alaƙan shi da 'yan ta'adda alaƙa ne na sa su su yi ta'addanci? A'a, ba alaƙa ba ne na sa su su yi ta'addanci, alaƙa ne na dialogue. Kamar yadda mu mun sha faɗi tun a baya cewa hatta ma dialogue ɗin ma mu ba mu goyon bayan shi. To saboda haka irin wannan alaƙar ce take tsakanin Matawallen Maradun da 'yan ta'adda. Irin wannan alaƙar ce.
Ba alaƙa ba ce na ya sa su su yi ta'addanci ko su farma al'umma ko su kashe al'umma. Shi ma Bello Asada, Murtala Bello Asada, duk cikin bayanan da ya yi, ai abin da yake nunawa, yana nuna cewa ministan tsaro yana da alaƙa da 'yan ta'adda, ba cewa yana ɗaukan nauyin ta'addanci ko yana sawa ana ta'addanci ba. Wannan ita ce magana. To saboda haka ya kamata mutane su gane. Kun san su talakawa da sun ji an ce shugaba ya yi kaza, gani suke a kawai a fito a yi bala'i. A'a, ba haka ba ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumun ala alla ta'dilu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da kake da shi da wani ko saɓanin ra'ayi na siyasa ko bambancin fahimta ta sa ku kasa yin adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Billahi azim ba ni da alaka da Matawalle. Billahi azim ba ni da alaka da wannan gwamnatin. Hasali ma ni ba duk wanda ya san da ma wallahi ya kar gwamnatin nan nake fafa. Amma kada ƙiyayyen mu ya sa mu kasa yin adalci a inda ya kamata mu yi adalci, mu yi adalci.
Me ya sunanka?
Sunana Musa Muhammad Kamarawa.
Kai dan wani gari ne?
Kamara, karamar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
A sunan ofis namu FIB, Special Tactical Squad, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da yi ma abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so a da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi bisa ga tuhumar da ake yi ma?
Ina da bayani da zan
Na fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, kisan ma'aikata da aka yi a wani gari Isa da ake kira Dama, sai da gun trucks, wato motocin yaƙi ta sojoji, da kuma treatment, wato a bawa 'yan bindiga magani in suka je suka yi ta'asa suka dawo. Kana da bayani?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari, kai Musa Muhammad da aka fi sani da suna Musa Kamarawa, don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, idan muka ɗauka a rubuce, haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Shin ka yarda za ka yi bayani ba bisa ga alkawari ba ko tozarci?
Na yadda.
To ka yi bayani mu ji.
Sunana Musa Muhammad Kamara, an hina garin Kamara da ke karamar hukumar mulki ta Isa a jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke Isa. Daga nan na wuce zuwa Nagarta College Sokoto. Bayan na kammala, na wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda na karanta digiri na chemistry. Na taso a hannun ƙanin mahaifiyata, tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tun ina ɗan shekara 12. Mahaifina ya kasance ɗan kasuwa, manomi, yana zaune a garin Kamarawa tare da ƙanninsa Alhaji Daudu, Alhaji Abubakar. Mahaifiyata 'yar kasuwa ce, manomiya ce, wata kiyaye ce ga shi tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa da Sardaunan Bafarawa da Hajiya Tumba, Hajiya Tsahara, Hajiya Hasi da Hajiya Safara'u. Na taso a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto tun ina ɗan shekara 12 har zuwa shekara ta 2020, that is shekara 2 da ta wuce da na yi aure na koma gidana. Akwai alaƙa da nake yi da 'yan bindiga kamar Turji, wanda yake ya shahara wurin kai farmaki, sata shanu da kidnapping da kai hare-hare. Turji yana zaune a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, a wani ƙauye da ake ce ma Fakai. Yana zaune tare da yaransa, kwamandojinsa. A wurinsa aƙalla bai rasa yara ba, yana bai rasa yaro wanda suka kai 100.
A ɓangaren sana hagu zuwa Zurmi akwai su Ibrahim Sanda, waɗanda kwamandoji ne nashi, akwai su Sani Black. A nan ɓangaren Kagara da ke jihar Sokoto akwai su Ɗan Bakwalo, su Bingil da su Bello Ɗan Buzu da Nagona, waɗanda duk kwamandoji ne na tare da su a ƙarƙashinsa. Lokacin da akwai kame a kama ni, 'yan sanda sun kama ni da tuhumar an kai hari wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni wanda ake ce Madama, wanda an zarge ni akan rura wutar cewa an kai hari, amma bayan an kai hari na bar gari da ni da likita wanda aka fi sani da Abubakar Hashim, wanda yanzu haka 'yan sanda suna neman sa. Abubakar Hashimu, bayan an kama ni na kira shi a waya ina neman sa. Gaban 'yan sanda na sa handsfree na ce, "Kana ina?" Ya ce yana bariki. Na ce, "Ka zo, ga na da Gusau, ina so in ganka." Ce ba zai fito ba, sojin da yake hannun shi a bariki ba zai bari ya fito ba. Wannan hari da aka kai garin Dama, Turji ne da yaransa suka kai shi. Sun kai shi, bayan sun dawo sun tsaya garin Bafarawa sun ci abinci, nan suka wanke ƙahuwansu da jikinsu. Akwai wani ƙanin mahaifiyata da ya zo daga garin Bafarawa, shi ya tabbatar mana cewa Turji sun kai wannan hari kuma sun tsaya cikin garin Bafarawa sun ci abinci sun wanke hannunsu.
A wannan harin mutum nawa aka kashe, ma'aikata nawa?
22.
Ina ji.
Bayan nan akwai shi kawuna, tsohon gwamnan jihar Sokoto, shekara ta 2019 suka wuce, ya san ina alaƙa da su 'yan bindiga.